الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Alhamis, 6 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1443. Sannan muna 7 ga watan April ko ya 2022. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma bisa sanannun ƙa'idojin namu na fassara Alkur'ani da Alkur'ani, sannan sai fassara Alkur'ani da ingantattun hadisan na Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma ingantattun bayanai na ainihin magabata na ƙwarai su da salafus salih. Da fata abin da za mu faɗi da za mu saurara, Allah sa su amfani mu duniya da lahira. Jiya mun tsaya kan aya ta 138, haka ne? Kenan za mu tashi kan aya ta 139. Kafin mu ci gaba, idan muka duba siffofin da Allah ya ba mu na masu tsoron Allah ɗin nan, ai da farko sai ya ce wasari uku, ai gaggawa. To ba mu kaɗai ba, har annabawan Allah, Allah na siffanta su da gaggawa wajen isar da umarnin Allah. Yana siffanta su da yin gaggawa wajen isar da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala don mu yi koyi da su. Shi sa mu aka ba mu wannan umarnin. Ka duba Annabi Zakariya da Allah ke ba da labarinsa suratul Anbiya'i, lokacin da ke roƙon Allah cewa la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Allah ya ce maka karɓa masa, wa habna lahu Yahya wa aslahana lahu zawjahu innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana ragaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Mimma halu shahid yusari'una fil khairat. Allah ce da Annabi Zakariya da ɗansa Annabi Yahaya da mata Annabi Zakariya din sun zamanto suna ainihin gaggawa wajen aikata ayyuka na alkhairi, kuma suna bauta wa Allah, suna masu kwaɗayin aljanna, masu tsoron azabarsa. Kenan mu ma sai mu koyi da su. Shi Allah shi da sari ɗin nan, aikin alkhairi a gaggauta yin sa. Da yawa kana cewa zaka daɗe a duniya ne, ba zaka daɗe ba. Yanzu ne yana da safi nan da shekara 30 ko 40 zai gina gida kan ruwa, zai sai jirgin sama, zai waye zai waye, ƙarshen ta kila ba za a sallar tare da shi ba. Domin kana naka ne, Allah ya gama nashi, ba yana nashi ba, ya gama nashi. Allah ya sa mu ba lafiya. Sallallahu alaihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله، وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء، والله لا
Wala tahinu, kada ku yi rauni, wala tahzanu, kada ku yi bakin ciki, wa antumul a'launa, ku ne madaukaka, in kuntum mu'minin, in dai ku kasance masu imani. Ana ba sabon manzon Allah haƙuri ne sallallahu alaihi wasallam. Ba sun ci kwakwa a yaƙin Uhud ba? Bayan da aka tashi yaƙin, ana filin yaƙin ba ta yi ba, sai manzon Allah ya ce musulmi su bi kafarin, su bisa baya. Gashi an riga an jira wuri sosai, sai suke turus. To mun ci kwakwa kuma akwai biyu su. Shine sai Allah suka da aya cewa la tahinu, kada ku yi rauni. Mumini abin da ake buƙata gare shi kyakkyawan niyya. Me ake buƙata? Kyakkyawan niyya. Innamal a'malu, in dai ka samu kyakkyawan niyya, ko ka ci nasara ko an ci nasara kanka, baka taɓewa. Kusa Allah ce wala tahinu, kada ku yi rauni, wala tahzanu, kada ku yi bakin ciki akan an kashe muku ƴan uwa sun yi shahada. Bal duk wanda ya shahada kamata ya taya shi murna. An gane? A taya shi murna ne. Allah ya ce wa antum al'alauna, ku ne madaukaka, ku ne masu rinjaye, ku ne masu cin nasara, in kuntum mu'minin, in dai kun kasance masu imani. Ma'ana cewa wa antum al'alauna, ku ne madaukaka, wannan na daga cikin irin darajar da Allah ba sabon manzon Allah. Domin yadda aka ce masa ɗin nan, aka ce wa Annabi Musa ma. Na'am, aka ce mai, aka ce wa Annabi Musa haka ne ko ba kan bare ba? Ya aka ce mai? Ka ji ko? Qulna la takhaf innaka antal a'la. Ba haka nan ko? Ina ji ita ce ma sura ta nawa ne ma Abubakar? Sura ta 20. Hanya haka ne? To shi kenan. Sura ta 20. Annabi Musa da aka zo da masu sihiri, abin da ke takama da shi ya jefar da sanda ta zama macijiya. To su ma masu sihirin sun zo da sandunansu, sun wargar da su, sun zama ta macizai. Sai hankalin sai ya tashi. Sai Allah ya ce la takhaf, kar ka ji tsoro, innaka antal a'la, kai ne zaka ci nasara. To yadda aka ce Annabi Musa innaka antal a'la, sahabban manzo su ma sai aka ce musu menene? La tahinu wa la tahzanu, menene? Wa antum al'alauna, ku ne masu cin nasara. Asalin kalmar daga sunan Allah take. Allah shine a'ala, mafi ɗaukaka, al'aliyu, maɗaukaki. Sai Allah ce to kada ku yi rauni, kada ku yi bakin ciki, ku ne maɗaukaka, in kuntum mu'minin, inda ku zama masu imani. Ko da yau kun ci wuya, saba manzo Allah sa ku ci wuya, amma ƙarshen lamari ku ne masu cin nasara. Sai Allah ce in yamsaskum qarhun, idan miki ya same ku, faqad massal qauma qarhun mithluhu, ai waɗancan su ma sun samu miki irin naku. Wa tilkal ayyam, waɗannan kwanuka din, nudawiluha bainan nas, muna juya su tsakanin mutane ne. Wal ya'lam Allahu allazina amanu, domin Allah ya ga su waye masu imani. Wa yattakhidha minkum ash-shuhada, sanan ya ɗebi shahidai a cikin ku. Wallahu la yuhibbu zalimin, Allah ba sa azzalimai. Ma'ana in yamsaskum qarhun, ba su sare su ba, har manzo Allah ba ka sa kai. To Allah ce to idan an ji maku wani shine qarhun, sai ce miki. A larabci kan ce qarhun kafin da fataha, kuma ka ce qurhun fa'un a kafin da menene da damma, duk ma'anarsa ɗaya ne.
An gane? Illa ɗaya da su malaman lugga, Imamu Farra'i, yana cewa akwai bambanci. Ya ka ce ƙarhun, fa'un da kafin da fata, ana nufin rauni. Ya ka ce ƙurhun, kafin da damma, ana nufin raɗaɗin raunin. An gane? Raɗaɗin shi da ƙurhun. To Allah ya ce idan an ji muku rauni, ku yi haƙuri, ba kan ku farau ba. Faqad massal qauma qarhum mithluhu. Ai waɗannan mutanen kafirai su ma an samun masa rauni irin naku din. A Badar ba kun kashe musu 70 ba? An yaka kuma yaka ba? Su ba Uhudu na kashe 70 da shi mutanen Madina. Saga wanwan ke na kai. Allah ke ce wa sahabbai, kada ku damu. Hadisi ya tabbata na Sayyidina Ali, da aka dawo yaƙin Badar, da aka kamo fursunoni 70, Imam Tirmidhi zai rawaito hadisin, Imam Albani kuma ya ganta hadisin. Sai malaka Jibril zai samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce ya Rasulullah, ce na ka ba sahabban ka shawara dangane da fursunonin nan, ya za a yi da su? Ko da a kashe su a rage yawan kafirai, ko kuma a karɓi kuɗin fansa a hannunsu. Amma fa in aka karɓi kuɗin fansa a hannunsu, to kuma nan gaba za a kashe guda 70. Kuna jin karatun nan kuwa? Abin da Jibril ya ga manzo Allah kenan. Manzo Allah ya shawarci sahabbai. Allah ya ce a nemi shawarar ku, fursunonin nan a kashe su dai a rage yawan kafirai, ko ku a shi kuɗin fansa, amma ku ba nan gaba za a kashe 70 a cikin ku. Inda mu ne, wani shawara ba da bismillah a kashe kowa zo na lafiya. Amma su sahabbai da su maza babbu ne, sai ce a shi kuɗin fansan. Ba fa so za a ba kuɗin ba. Dan me? An ce za a kashe 70 nan gaba a cikinsu, to aka shi kuɗin fansa kenan za a samu shahada nan gaba. In an kashe ba shahada kenan, su ma shahada suke nema. Daga da karatun mu ba da ke kuɗin muke so abinci a karɓi kuɗin fansa. Da suka ce su sun yadda a karɓi kuɗin fansa tana kashe su, su kuma nan gaba guda 70 su shahada. Shahada ai zuwa aljanna ne. To wannan na cikin dalilan da yasa tare da saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ba kafaran nasara kansu a yaƙin Uhud. Shine Allah ya ce wa tilkal ayyam, ku duba ku gani kwanukan duniya fa, nudawilu ha bainan nas, juya ta muke tsakanin mutane. Wani mawaƙi da cewa fa yawmun lana wa yawmun alaina wa yawmun nusa'u wa yawmun nusaru. Yace wataran mu ci nasara, wataran a ci nasara kanmu, wataran mu ga bakin ciki, wataran mu ga farin ciki. Ba ka rayuwa take ba? Cikin mu nan wake shekara lafiya Allah ba matsala? Na ka shekara ɗaya ba matsala, ko mai ba kai ba. Akwai wataran matakka ce za ta bata ba rai, amarya kuwa na ba ma gidan ba, ban ji ba, sun ci ba da laifi a da kenan. Amaryar wadda ganin ta kamar yar menene, eh, kun shu ya wuce ganin ta kamar yan lele ko rashin adalcin ku kenan da muke yi. Ina ne musulunci ya ce gaban mu tsakanin amarya da uwar gida? Eh, babu ko? Tsakaninka da Allah ba ka bambanta tsakanin su? A insha Allah wannan ga bayyana insha Allah ai. To Allah ne da ganin ka. A fahimci wannan ma'ana ta rayuwa ba za ta kullum cikin nasara ba, wata sa samu jarabawa. Shine Allah ce wa tilkal ayyamu, waɗannan kwanukan nudawilu ha bainan nas, muna juya su ne tsakanin mutane.
Wata ran za ce ware duk garin nan ba mai kuɗi kamar shi, kan shekara 10 sai ka ji an ajiye shi kuma an ɗauki wani. Ba ka ba ne ba? Wane ba mai faɗa a ji kamar sa, kan shekara 5 kuma an ajiye shi kuma an ɗauki wani. Rayuwar duniya kenan. Sai Allah ya ce wali ya'lamu Allahu alladhina amanu. Allah ya ce wannan abin da ya faru a Uhud ya faru ne dan Allah ya ga suwaye masu imani. Li ya'lama ba a fasara shi cewa dan Allah ya san masu imani. Dama Allah bai san masu imani ba ne ba, ya san su. A so yake ya gan su. Amma wannan? Amma tun kafin ya halice mu an san duka wanda zai faru. To dan Allah ya ga suwaye masu imani wanda za su haƙura su jajirce ko da an ci wuya su ci da addini Allah, su ci da addini Allah yake. Wa yattakhidha minkum ash-shuhada, kuma Allah ya samu masu mutuwar shahada cikin ku, wanda zai karama su da mutuwar shahada. Mutuwar shahada ba kowa ke yi ba sai wanda Allah ya karama shi da shi. Ku dubi Khalid ibn Walid, Saifullah Maslul, duk yaƙin da aka je da shi sai ci nasara. Kuma a jikinsa gaba ɗaya jikinsa ba inda babu rauni na jihadi, babu shi, ko dai sara da takobi ko suka da mashi ko harbi da kibiya. Amma ran da zai mutu yana kwance kan gadon matar shi sai fashe da kuka. Ce Allah mai iko, duk yaƙin da aka je da manzon Allah na je, duk wanda aka je bayan mutuwa manzon Allah ma na je dan samu shahada, amma sai gashi zai mutu a ranta mata yar wanda mu muke so. Na'am, mu ba Allah ba da yake ba ce wallahi abin ya zo da sauƙi, yana kwance sai mutu. To mutu mata kenan. An fahimci wannan karatu? Kun ga yana damuwa ce a bai samu menene shahadar ba. To shi ne Allah ce dan girmama asalin masu mutuwar shahada, zai nuna ma darajar mutuwar shahada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma yajidu shahidu min al-qatl illa kama yajidu ahadukum min al-qursa. Ce duk wanda aka kashe shi ta hanyar shahada, zafin da yake jini mutuwar kamar kai da tsunkule ka, kamar tsunkule ka yanzu, ya tsunkule ka zaka yi wayo, zafin wani zahi ne. To haka mai mutuwar shahada ke jin mutuwa, domin daraja daga Allah subhanahu wataala. Kuma su sahabbai da suke sun fahimci muhimmancin mutuwar shahada din, har ana samun suke addu'a yanzu a je yaƙi kada Allah ya sa su dawo. Kamar wa? Kamar Amr ibn Jamuh. Amr ibn Jamuh jama'a gurgu ne, yana da yara Mu'az da Mu'awiz da Khallad. Duk waɗannan yaran da suka je yaƙin Badar, ubansa na son ya je, suka ce a kai Allah ya ce ban da kai. Domin akwai ayar da ta ce ban da guragu, ko ba ta? A wace sura? Na'am, suratul Fath. Ya ce kai ban da suka karanta mai ayar, ya zauna. Suka je yaƙi aka dawo. Wanda suka samu shahada a Badar, Allah duk ba da labarin karama wanda Allah ya musu ta bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ma manzon Allah ya ce wa ma yurika la'alla Allah tala ala ahli badr fa qala i'malu ma shi'tum qad kafartu lakum. Manzon Allah ya ce Allah ya kalli duk wanda ya je yaƙin Badar, wanda ma ba kashe su din ba, duk wanda ya je Badar Allah ya kalle su ce ku yi abin da kuka ga dama, na ku gafara, ba ku ba wuta. Amr ibn Jamuh na jin wannan ce kaf, in ko na rayu aljannan ne ma sai na same ta. Shikenan aka zo yaƙin Uhudu, yara shi na shiri, shi ma sai shirya. Baba ai bara mun ce akwai ayar da ta ce ban da kai. Ya ce eh, haka kuka hana ni samun aljanna bara, to bani da ba za a samu aljannan. Sai ya tashi sai kai wa manzo Allah karan ya ayan shi, ya Rasulullah kaga sanan bare da za a je Badar sun jawo aya, ban ma sun jawo aya. Manzo Allah ya kira aya ya ce aka yi da su ce ban ga to ban da shi ai. Manzo Allah ya ce a ku bar shi, ta yi Allah na sanya mai kyautar shahada ne.
Suka bashi. Matar shi ta ce yana sa kaya da kunne na jina cewa Allahumma la turudni, Allah kai ka san dawo. Ce da kunne na jina wani addu'a. Ya gama sa kaya, ya kama raƙuminsa ya hau. Aka zo Uhudu. Manzo Allah na jere mutane, sai ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ara'aita in qataltu hatta uqtal, me zaka ce idan ne yaƙi a yau aka kashe ni, a amshi bi rijli hadhihi fil jannati sahihatan, wannan kawai da ke da gurgunta zan shiga aljanna in yawo lahiya lau ba sauran dangashi? Manzo Allah ce na'am. Eh, yace to insha Allah sai guzo ya Rasulullah. Ya faɗa fagen fama, aka sai shahada. Manzo Allah zo kusa da gawar shi. Manzo Allah ce ka anni anzuru ilayhi yamshi bi rijlihi sahihatan fil janna. Manzo Allah ce wallahi ga yana ana nuna mani yana yawo cikin aljanna da kafarsa lafiya lau. Ya samu shahada da ɗaya cikin ƴaƴansa Mu'az da kuma no Khallat da kuma bawansa. Manzo Allah ya sa aka rufe su tare a kabari guda ɗaya a Uhudu. Bayan shekara 46 da yaƙin Uhudu, halifacin Muawiya, sai aka yi wani ruwa mai yawan gaske a Madina. Sai ruwan ya buɗe wa ansa da shi kaburburan Madina, musamman na Uhudu din. To sai aka je aka ce a je a kwashe sabon da ke wurin a canza musu kaburbura. Wasu abin da ya faru, shi wannan Amr bin Jamuh ɗin nan, ba shekara 46 da aka tono shi kamar jiya ya mutu. Da shi da Abdullahi ibn Amru ibn Haram, baban Jabir na Abdullahi, kamar jiya suka mutu. Cikin su akwai wanda aka gan shi ya dafa kuncin haka inda aka harbe shi da kibiya, ana cire hannun jini na zubowa, ana mai da jini za ba shekara 46, domin daraja da kima ta samun shahada. To har ma alhamdulillah muna ta samun shahada wajen cin tuwo, ko samun shahada wajen cin tuwo. Allah ya sauke. Allah ya ce wallahu la yuhibbu zalimin, Allah bai san azzalimai, ma'ana ba zai ba azzalimai nasara da'ima akan mu'mine ba. Ko da su samu nasara wataran, to wataran za a dawo kuma Allah ya ba mu nasara kansu insha Allah ta'ala. Sai Allah ya ce wala yumahhisallahu alladhina amanu, kuma wannan ya faru ne domin Allah ya tsarkake masu imani daga zanubansu. Za a kashe su sai Allah ya yafe su duk laifin su baki da wayyama hakar kafiri, kuma Allah ya ɗebe albarka daga ainihin kafirai tunda sun yaƙi sahabban manzon Allah. Allah ya sauke. Zaka
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين؟ ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Allah ya ce am hasibtum, ko kuna tsammani ne an tadkhulul janna, ku samu shiga aljanna, walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, alhali Allah bai riga ga suwaye masu jihadi a cikin kuwa, wa ya'lamu as-sabirin, ya ga suwaye masu haƙuri. Haka nan kai shiga aljanna ba jihadi ba haƙuri. Na'am, Allah na tambayan mu ne haka nan kawai tunda kai ne sallo to subhanallah.
Tun da kai kowa yi sallah hafa shanna. Kawai shi kenan suka ci aljanna, babu jihadi, babu haƙuri. Allah ce ba zai yiwu ba. Mu daina yaudara kawo mana jama'a. Amma asibtu, kuna tsammani ne an tadkhulul janna, ku samu shiga aljanna, walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, alhali Allah bai ga suwa ya su jihadi a cikin ku ba. Jihadi, jama'a ku gane, wajibi ne kan kowa. Jihadi wajibi ne kan kowa. Illa kai matsalar ku, kun ɗauka jihadi dole sai an kashe mutane shi yake nufi da jihadi. A'a, duk abin da za a yi addinin Allah ya ɗaukaka sunansa jihadi ne. Litakuna kalimatullahi sunansa jihadi ne. An fahimci na karatu? Shi sa wani an ce jihadi sai cikin shi ruwa, to za mu mutu, za mu mutu, za mu mutu ba. A'a, ba dole sai an mutu ba. In dai aka yi aiki addini Allah ya sama, to an yi jihadi. An gane karatu? A manzo Allah ba ma cewa yi ba jihadin tafi gore jihadi kalimatul haqq inda sultani jahir, faɗin gaskiya kan a gaban azzalumin shugaba. Ba ka manzo Allah faɗi ba? Da sauran yan barin da suka zo ce Allah sa kuma lahiya, muna son ka, muna ƙauna ka, zai ce kai ba wutar lantarki, jama'a na cikin wahala, an ƙara fetur, talakawa suna kaka faɗi ƙarfin gaskiya a gaban menene shugaba. To wannan babban jihadi ne, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ka zauna kada ku addini komai ba, kawai dan kana dan Najeriya sai ka tashi a lahira ce aljanna, kai kana da kanka. Inda sallah ce ka kai sabon iya sallah ne? Kai waye limamin ka? Malam Abubakar. Su waye limamin su? Manzan Allah. Sallah bayan Malam Abubakar da sallah bayan manzan Allah ya daidai wa daidai ne? Kuma kai ina kake sallah a Huntuwa, su ina suke sallah a Madina, inda in ka sallah ɗaya a nan sai ka yi sallan nan so 100,000 a Maka kenan ka sa wannan ladan. In kuwa Madina sai ka so 1,000. Duk sun samu wannan. Amma tun da sun yi karatun sun gane cewa kai sallan nan ba ita kadai za ta hidda mu ba, sun zauna. Kowa akwai abin da ya ba addinin Allah. Mai kuɗi ya tattaro kuɗi ya ce gashi ya Rasulullah, a addinin Allah yake. An gane? Mai ƙarfi ya kawo ƙarfi, mai shawara ya ba da shawara, har mata malam, har mata in za je jihadi da sake zuwa su dinga lura da wanda aka ji wa rauni, suna dressing ɗinsu, suna ba su magani. In ta yi zafi su ma su ɗauki makami. Kamar ranar azab, akwai matar da ta kashe kafin ranar azab, ta gaza ya wuce, ta ga mana ta wadda kar ta ɗauko mashi ta caka mai. Kawai za ku babban za wuce. Mace mai kamar maza kenan. To yi wa addinin Allah yake jama'a, shi ne ake nufi da jihadi. To Allah ce ba za ku shiga aljanna ba sai Allah ga suwaye masu jihadi cikin ku, wa ya'lamu sabirin, kuma ga suwaye za su yi haƙuri su tafi addinin Allah. Kaga wannan ayar sai ta zo daidai da ayar da ke Bakara, amma sirtum an tadkhulul janna walamma yatikum mathalul ladhina massatuhum al-ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladhina amanu ma'ahu mata ala inna nasrallahi qarib. Allah ce kuna zamanin za shiga aljanna ne alhalin abin da ya samu magabatan ku bai same ku ba? Na'am. Me ya same su? Allah ce sun fama da talauci, sun fama da ciwace-ciwace, sun ci wuya, wa zulzul, Allah ya girgiza su, sun wahala, an jarabi imaninsu, kai hasar da ta kai annabi da kansa da masu imani da ke tare suna cewa yaushe nasarar Allah za ta zo? Allah ce ala ka saurara, inna nasarallahi, nasarar Allah na kusa. Kenan ba za mu shiga aljanna ba sai mun ga jarabawa. An mace na karatu? Dan addinin ka sai an zage ka. Na'am? Wani dan addinin shi ma sai an kore shi aiki.
To me ba yi nan garin mu ma? Akwai na ƙwace musu mata don sunna, aka raba su da matansu don kawai sun fahimci sunna. A ce ko dai ka bari kuka sauka man diyata, sai ce na saki. Ka san ahli sunna farko ɗin nan malam, rijalu sadaqu ma ahlullahi alaihi ne. Mutum na uban shi kore shi daga gida, ce to za ka bari ko ka bar man gida? Ce to na bar gidan. A nan garin akan sunna. Wani kusa mai dukkan tsaya tukun masana kore shi daga gidan. Allah kan sunna. Wani a ƙwace jalin, ce ba komai, addini kawai za a yi. Allah masa kai da alkhairi. Inda su ba su jajirce ba, ku yau da wasu abin da ke sunna ba. Inda da aka dan gigi za su suka mun bi, to kuma suka taso kawai shikenan, kuma masu bi da kawai. To dole sai an samu jarrabawa. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim. Suratul Ankabuti. Allah ya ce a mutane suna tsammanin kawai da sun ce sun imani sai a ƙyale su, ba jarabe su ba. Za a jarraba ka, kana cewa ka ustazul zina amanu ne, ka je neman aure, ce to mu ba ka ɗiyan mu ba, sai ka saki wandon ka, ka take wandon ka, kana son ɗiyan mu. Ana yi ko ba yi? To kaga jarraba ta zo. In za ka ci jarrabawa sai ka ƙyale ɗiyansu. An gane, lillahi al'amru min qablu wa min ba'du. In za ka ce to ai ad-daruratu larura ne, suka take wando, shikenan ka faɗi jarabawa. Wani kuma yarinya ce za ta ce eh ni fa ina son ka, ba ban son ka ba ne ba, matsala ta da kai ɗaya ne, gemun nan kwashe shi, ka kwashe shi, ka kwashe za mu yi aure, in ba kwashe ba kuma to gaskiya ba aure. Ce to wai to shikenan, wata sunna sai ta kawo da wata sunna, to ka faɗi, wallahi ka faɗi. Wannan bayani in ka aure ta sai Allah ya azabtar da kai da ita, da ita za a amfani a azabtar da kai, don kullum man asalla bi shay'in uziba bihi. Duk abin da ka saba wa Allah da shi, da shi za ba azaba. Amma da ce ka kwashe gemu, ce me me ka ce? Eh ai baka ji ba sosai, gashi baki ce to to shi na ji to sa da kin ce gemu ne ai, ta riba ce gemu, to shikenan. Haka ta san ba hanya kamar yaji ne sati ɗaya tukun. To kira Allah waya lahiya ya ce a to bakin ce a cikin gemu, ta ce a ni ba wace wallahi ba ce gemu ba, Allah na gai gashin baki da ce to shikenan. To ka ci jarabawa kenan. Shi addini ka bawa Allah ya gane ba abin da kashi muhimmanci, ko ba ka shiga aljanna sai Allah ya jarraba ka. Allah ka samu dace. Sai Allah ce wala qad kuntum tamannawna al-maut, ko ai kun kasance kuna gurin ku haɗu da mutuwa a faken jihadi, ko min qabli an talqahu, gabanin haɗuwa da mutuwa din. Faqad ra'aytumuhu, ai gashi kun ga mutuwa kuru-kuru, wa antum tanzurun, kuna kallo. Da aka je Badar, kun san mun ce ba a je Badar da ya bai, tunda ba shi ne tafiyar ba. To da aka dawo, wanda su je suka ce ka Allah kai mu ne yaƙin, Allah zai ga abin da za mu yi. Sai Allah ya ga abin da za mu yi, Allah kai mu ne yaƙin. Shine Allah ce wala qad kuntum tamannawna al-mauta, an kasance kuna gurin mutuwa min qabli an talqahu, gabanin ku zo ku haɗu da shi a Uhudu. Faqad ra'aytumu, kun ga mutuwa kuru-kuru a Uhudu, wa antum tanzurun, kuna kallo, sai ga sha suna guduwa. Ya kai haka? Amma fa akwai wanda su gudu ba, kamar Anas bin Nadarin. Anas bin Nadarin baffa ne na Anas dan Malikin. Da shi da Anas dan Malikin, wato da shi da baba Anas dan Malikin wa da kani ne, bai je Badar ba. Da aka dawo Badar ya ce idan Allah ya sa ina raye za a je wani yaƙin, sai Allah ya ga abin da zan yi. Sai aka zo Uhudu, da yaƙi ya zafi ana guduwa, sai daga hannu Yace Allahumma inni abra'u ilayka mimma sana haula'i wa atadhiru ilayka mimma sana haula'i. Ya Allah, kafaran da suka zo ya ga manzon Allah, na barranta daga gare su, ya Allah, ba ni ba su. Ya Allah, sahabban nan da suka gudu suka ban mu 12 muka rage, ya Allah, ina neman musu uzuri wajen Allah, ka yahe musu, amma dai mu muna nan. Malam ba sai shiga fayin bawa ba, malam kaka kaka, malam yana zubar da arna. Duk inda ka duba kai sai ka kawo na arna ƙasa. Amma ƙarshe fa makashin maza a kashe shi, ya shahada a filin Uhudu. Anas dan Maliki ke cewa da muka zo mun kasa gari gawarsa da an mai kaca kaca ce, da muka tsaya muna kirgawa tsakanin harbi da kibiya da sara da takobi da suka da mashi, sai da muka samu rauni 80 da ba cikin shi. Ya ce kai mun kasa gane shi, ƴan uwarsa wadda suke uwa ɗaya uba ɗaya ita ta gane shi ta hanyar yatsunsa, ta hanyar yatsunsa ta gane shi. Ai ko ana gama wannan sai Allah suka da aya: min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi fa minhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Suratul Ahzabi. Da shi da Mus'ab bin Umair, ka shi ma na yi shahada. Shi Mus'ab bin Umair ne, ba na ce muku shaka ba tuta ba, ta shi Allah ba tuta ba. Suka zo suka sare hannun da dama, ya ce tutar da hannun hagu. Suka sare da hagun, ya rungumi tutar da dungun guda biyu, haka suka kashe shi. Haka zo za a masa jana'iza, tufafin da ke jikinsa ba bai wadace shi ba. Ya aka rufe kan kafafun sai su buɗe, aka rufe kafafun kan sai ya buɗe. Manzo Allah ya rufe kan a sa ganyayyakin kafafun. Sai Allah ya kwada wancan aya ta suratul Ahzabi. Shaminal mu'mini, cikin mu'minai akwai rijalun, akwai sadaukai, gwarzaye, sadaqu ma ahadullah alaihi, sun gasgata wa Allah alƙawarin da suka yi mai, sun ce in an joni yaƙin Allah zai gani, Allah kuma ya gani. Fa minhum man qada, cikin su akwai wanda ya riga ya cika bakancin shi, bakance da yau Allah ya cika, ya shahada. Wa minhum man yantazir, akwai wanda yana saurari shahada bata zo ba tukun sai yaki na gaba. Wa ma baddalu, Allah ce su canza ba ko ɗan kaɗan ne. Sabon manzo Allah su canza ba. Duk wanda ya ce sun canza tsinanne ne, ƙarya yake, asara haihuwa ne. Allah ce ba baddalu tabdila. Ka ji mazan ƙware ba, an wa Allah alƙawari an cika. Kai kowa tambayi kanka me kai wa Allah. Wani ma za ga alama yana da hali, za to Alhaji Allah dan taimaka tsaki da islamiya, cika kun zo kenan. Ni kuɗi na ba na gisa na sai islamiya ba ne ba. Yanzu ba malaman kuɗin su cinye. Ka je malaman wai cin kuɗin masu yi. Na'am. Ah, to ba su cinye mana, in sun cinye sai me? Za ka samu ladan ko ba samu ladan ba? Su da suka cinye ba ta hanyar halal ba, za su tsere wa Allah ne? Ba tsere wa Allah ba. Amma wani aikin alkhairi ba zai da kuɗinsa ba, bai da kuɗi ba, bai da ransa ba. Wani ce Allah saba ga annabi ya ce amin, to ba gan shi, amma zai kalubalance ka, cewa kai baka da amfani wa addini na, da ka zo duniya kai yawo ka zo, ba amfani ka addini na, saboda haka sokan sokan. Allah shi kiyaye. Allah ya ce wa ma Muhammadun sallallahu alaihi wasallam illa rasul. Muhammadu bai zama to ba face manzo. Kad khalal min qablihi rusul, manzanni sun shuɗe gabaninsa. Afa in mata, shin idan ya mutu, aw qutila ko aka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku juya kan digadigan ku ba addini. Wa man yanqalib ala aqibaihi, duk wanda ya juya kan digadigan sai ba addini, falan yadurra Allah shay'a, bai cutar da Allah da komai. Wa sayajzi Allahu shakirin, kuma da sannu Allah zai sakayya ga masu godiya ga Allah. Dalilin sauka wannan aya wa ma Muhammadu, ita ce Muhammadun farko Qur'ani ko wace ce ta biyu? Ma kana Muhammadun, wace ce ta uku?
To kaji, wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima unzila ala Muhammadin, tace ta uku. Wace ce ta huɗu? Wace ce ta biyar? Na'am, sai Ahmad dai, ita ce ta biyar. To dalilin saƙon wannan ayar, da aka zo yaƙin Uhudu, akwai wani shege arni dan iska tsinanni, ana ce masa Ibn Qami'a, shi ya sari manzo Allah goshi sai ga jini. Ya sari manzo Allah goshi kusa da cewa tsinanni ne, asara haihuwa, sai ga jini. Yana gani haka nan sai ya juya, sai ce, "A na kashe Muhammadu, na kashe Muhammadu." To sahabbai sun ga sar da kan manzon Allah, kuma sun ga jinin, sai wani suka so sai da da gaske ba annabi fa ya mutu kenan. Sai suka so su samu rauni. Har wani cikin mutanen Madina an ji mai rauni shame shame na cikin jini kwance. Wani mutumin Makka cikin sahabbai zai gudu, sai ce an baka kashe manzon Allah. Yake ga wanda ke kwance jini, ya ce fa in kana qutila faqad balaga, in an kashe shi ba matsala, ai ai sai saƙon da Allah ya ago shi. Faqatilu an dinikum, ku ne ku tashi ku addinin ku yi shi ya gama. Jin cewa an kashe manzon Allah ɗin nan, sai Abu Sufyan sai ya taho, shugaban kafare a yaƙin Uhudu, sai ya zo inda aka yi manzon Allah zobe ɗin nan. Da yake sabai an daki manzon Allah an kai shi kan dutse, an wace da karatu an mai zobe haka nan. Sai ya zo za gidan dutsen, afil qawmi Muhammad. Manzon Allah ce kar ku ba shi amsa. Muhammadu na nan? Shiru. Muhammadu na nan? Ba ce koyo ba. Ya faɗi sau uku, ba ce koyo ba. Sai ce afil qawmi ibn Abi Quhafa, dan nan Abu Quhafa na nan? Sai na Abubakar kenan. Nan ma ba ba shi amsa ba, ya faɗi sau uku ba amsa ba. Afil qawmi ibn Khattab, shi Umar na Khattab na nan kuwa? Nan ma ba amsa har sau uku. Sai murna ya ce haba duk an kashe su. Ma'ana shi a nashi an kashe Muhammadu, an kashe Abu, an kashe Umar, an gama da musulunci kuma ai. To sai na Umar jin cewa ce haba duk an kashe su, sai kasa guri ya ce kazzabta ya adu wallahi, ai ya kace makiyin Allah, innal ladhi adatta ahya kulluhum, duk wanda ka lissafa suna nan da rai. Ya ce ala Hubal, ahala Ubal, ahala Ubal, akwai gunki da ake Hubal. Ya ce Hubal da ya ɗaukaka, Hubal da ya ci nasara yau, ya ci nasara yau. Sai manzo Allah ce ala tujibuhu, ba za ku ba shi amsa ba? Tare da zan hada ba da amsa, amma yanzu ina taba tauhidi, ba za ku ba shi amsa ba? Mai za ku ce ya Rasulullah? Ya ce ku ce Allahu a'ala wa ajal. Sahabbai ka faɗi wa ce Allahu a'ala wa ajal, Allah shine mafi ɗaukaka mafi girma. Sai ce awo lana Uzza wala Uzza lakum, ta mu dai muna da gunki Uzza, ku ba ku da Uzza, ku ba ku da Uzza ai. Manzo Allah ce ba za ku ba shi amsa ba? Ce ya Rasulullah, me za ku ce? Ce ku ce Allahu maulana la maula lakum, Allahu maulana la maula lakum, mu Allah shine majibicin lamarin mu, ku ba ku da majibicin lamura. Sai gudu sai tai. To sai Allah suka dauna cewa wa ma Muhammad illa rasulun. Yo ai da kace an kashe Muhammadu, to murnan mutuwa ba murnan banza ce. Ai Muhammadu bai zaman to ba face manzan Allah ne, ba Allah ba ne ba. Allah ne bai mutuwa ba Muhammadu ba. Kar khalal min qablihi rusul, ai manzanni sun wuce gabanin sa. Ina Ibrahim, ina Isma'il, ina Ishaq, ina Yaqub, ina Yusuf, ina Harun, ina Musa, duk sun mutu. To dan ya mutu me matsala ciki? Afa in mata, to wai yanzu idan Muhammadu ya mutu, aw qutila, ko aka kashe shi, cikin biyu sai ya faru, ko dai ya mutu ko a kashe shi, in qalabta ala aqabikum, sai ku juya baya akan diga ku ba addinin Allah. Wa man yanqalib ala aqibaihi, to duk wanda ya juya baya bar addinin Allah ta ko da dalili ne ba, falan yadur Allah shi'a, to san cewa bai ya cutar da Allah da komai. Dan ka yarda ran da ka bar musuluncin 100 sai sun shigo, kuma sunna ce ai.
Yanzu ko yanka ka za a yi, ba ka iya nuna mutum 10 da suka bar sunna mutum suka kuma bid'a. Ko kana iya nuna su? Wallahi ba ka iya nuna ko yanka ka za a yi. Amma wanda suka bar bid'a suka dawo sunna ba, suna ke ko ungo ku san samu guda 100, ungo kuma kadai. So wanda ya bar addini, falan yadurra Allah shay'a, bai cutar da Allah da komai ba. Wa sayajzi Allahu shakirin, kuma da sannu Allah zai sakayya ga masu gode wa Allah wanda suke dagewa su addinin Allah aiki duk wahala da rantsi, Allah zai musu sakayya. Wannan aya ce sai na Abubakar ya karanta wanda manzo Allah ya mutu. Ka sanar da manzo Allah ya mutu a Madina, Madina aka rikice. Dan ai ranar da za a sallah asuba ya leko, ai ya buɗe labule, suka gashi suka yi tafi cewa ya samu sauƙi. Alhali ya kwanaki ko leƙwa bai yi, ashe sauƙi na tafiya ne. Abubakar ne ya sallah asuba ranar da aka gama sallah, aka gama sallah, tun da aka gama sallah samu sauƙi, yana da wata mata a wajen garin Madina, sai ta can. To aiko da hatsi manzo Allah ba duniya, nan da nan gari ya rikice. Wasu na cewa a ƙarya ne bai mutu ba, ya je ganawa da Allah ne. Wasu na cewa mu masa wanda ya faru ba. Sai na Umar ya zare takobi ya haka mumbarin manzo Allah, ya ce duk wanda ya ce manzo Allah ya mutu, wallahi sai na fille kanshi. Ta shi ma ya rude rude, ya ce Allah sai na fille kanshi. Annabi bai mutu ba, ya je ganawa da Allah yadda Annabi Musa je ganawa da Allah ne. Sai na Abubakar shi kuma yana can ya ji labari, ya danno, yana zuwa ƙofar masallaci, ya sauka kan raƙuminsa, ya shiga masallaci, bai cewa kowa ƙala ba, dare ya shiga ɗakin Aisha inda manzo Allah ke kwance. Dama kacin yadda manzo Allah ya rasu, ya samu manzo Allah kwance, an rufe shi da mayafi, ya buɗe kansa, ya kalle shi, ya sumbance shi, ya tabbata ya mutu. Ya ce ɗifta hayyan wa mayitan ya Rasulullah, ya manzo Allah, kana raye kanshi kake, ka mutu ba kanshi kake. La yajma'u Allahu alayka mautatani, Allah ba zai kaddara ma mutuwa biyu, ba zai kaddara ma mutuwa biyu ba. Ɗaya da ya kaddara ba kowa zai a duniya ka yi ta. Sai ya rufe shi, sai ya zo masallaci. Kuma na nan kan mambari, duk wanda ya ce annabi ya suna fille kan shi. Sai ka ce Umar bai ma ji ana taba shi ba. Umar kawai sai tura shi gida, sai ya haka mambarin. Ya ayyuhan nas, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah huwal hayyu alladhi la yamutu. Ce ya mutane, duk wanda Muhammadu yake bauta, to daga yau daina bauta Muhammadu, Muhammadu ya mutu. Kad mata, ya mutu tabbas. Wa man kana ya'budu Allah, kuma duk wanda Allah yake bautawa, to fa inna Allah huwal hayyu alladhi la yamutu, Allah shine raye wanda bai mutuwa. Sannan mai ce ina jin wannan ayar, sai na buga, sai kama wannan ayar, sai karanta ta, umma Muhammadu illa rasulu, ya hujja da ita. Ce ina jin ayar, sai dai kuma ma taɓa sanin ta ba sai ran nan. Kawai sai kawai hagu ba sai ya ɗauka ta, kawai sai na zo nan. Sahabbai saka dinga mai ayar, wa ma Muhammadu illa rasulun kar kala min qablihi rusul, kamar sabon aya, afa in mata aw qutila, tunda mata ta zo ko qutila ta zo, ai dole sabu da ɗaya ciki. Kaga shi ke tabbatar cewa manzon Allah ya mutu. Ko da ke an ce yanzu ma wanda suke cewa ba cewa ya mutu, eh wai ya faku, ka ji ƙaryar banza. To ya faku gidan kakan ka je? Me yasa yanzu a je Madina kake cewa a gaida ma da manzon Allah? Ko ba kake cewa ba? Ce da Allah in ka je kabarin manzon Allah, ba kake cewa ba? In ka je kabarin manzon Allah, ka ce an je kabarin manzon Allah kuma ce bai mutu ba. To kabarin wa ke ciki? Na sarkin garin guda a cikin kabarin? Ko ba bai mutu ba, sahabbai don mugunta suka kawo shi da ƙarfin tsaya suka danna shi kabari. Jahilin banza, jahilin wofi. Manzo Allah ya mutu, sallallahu alaihi wasallam ya mutu. Sai da abin da ake suka gane, yadda lokacin da yake raye ba daidai yake da duk wani rayayye ba, haka bayan mutuwar sama ba daidai yake da kowane matacce ba. Shi yasa ka taba jin wani gwanin karatu ya ce qala Rasulullahi, marigayi manzo Allah ya ce?
Karɓar wannan karatun? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, marigayi manzo Allah karɓar ce wannan a shi ba faɗi haka nan. Amma kai yanzu ya sace marigayi sarrafa da muke zama da shi. Ka fahimci wannan? Wani ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu, amma menene ba kamar duk sauran mutum yake ba. Ya ka karatun kenan, a mutane kan ya mutu. Da Allah da ma ce innaka mayyitun ya Rasulullah, zaka mutu. Allah na ƙarya ne? Kace zaka mutu, su ma su mutu. Kuma ya mutu din. Kuma ce wa abudu rabbaka ta tikal yaqin, ka bauta wa Allah maliccinka har mutuwa ta zo ma. Ta zo mai ko ta zo mai ba? Ta zo mai. Salawatu rabbi wa salamu alaihi. Za mu zaka insha Allah ta'ala idan Allah kai mu gobe a markaz da Allah.